إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yadda muke gani a rubuce, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa, za mu mai da martani ga malamin maja ɓangaren Tijjaniya, malamin maja ɓangaren Tijjaniya, wakilin maja na Tijjaniya. Za mu mayar masa da martani, za mu bayyana wa al'umma ƙage da sharri da ƙarya da yake yi wa bijimin malami na musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana ƙage, yana ƙarya, yana ƙoƙarin wato sukan wannan malami na musulunci, yana ƙoƙarin yin ƙage ga wannan wato bijimin malami da ya yaɗa addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba da kariya ga aƙidar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya karantar da addinin musulunci, ya yi kira zuwa ga abin da annabawa da manzanni suka zo da shi. To kaga sukan irin wannan malami da yi masa ƙarya ƙarara rana tsaka, ka ɗauki ƙarya ido da ido ka jingina wa wannan malami, tare da cewa idan ana magana game da shehunnanka ba haka ake maka ba. Maɗatai, idan muna magana game da shehunnanka ba ma maka irin wannan zalunci. Ko kuma yi magana da 'yan Tijjaniya duka. 'Yan Tijjaniya, idan muna magana game da shehunnanku ba ma muku irin wannan baƙin zalunci irin wanda kuke mana lokacin da kuke magana game da malamanmu, kuke magana game da malamai na musulunci irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba ma magana game da wani shehi na ɗariƙa sai mun ɗauko abin da ya rubuta da hannunsa, sai mun ɗauko aƙidarsa cikin littattafansa da wallafe-wallafansa, mun nuna wa al'umma inda ya yaɗa kafirci, mun nuna wa al'umma inda ya yi zindiƙanci, ya ƙaryata ƙur'ani, ya saɓa wa hadisi, ya fita daga addinin musulunci, to sannan ne muke mayar masa da martani. Amma waɗannan 'yan Tijjaniya ba sa bin irin wannan salo da muke bi lokacin da muke wato magana game da shehunansu. Idan suka zo magana game da malaman musulunci ba sa amfani da irin wannan salo, kuma salo ne mai kyau. Ya kamata a ce Maɗatai ka iya karanto mana ko abu ɗaya cikin abubuwan da ka jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya kamata a ce ko abu ɗaya ka nuna gurbinsa a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Ya kamata abu ɗaya kawai cikin guda biyar ko shida ko bakwai da kace Ibn Taymiyyah yana da su ko ya faɗe su ko yana da waɗannan aƙidu, ya kamata a ce ka nuna littafi ɗaya na Ibn Taymiyyah. Da a ce akwai adalci tattare da ku, da a ce 'yan Tijjaniya akwai tsoron Allah tattare da ku, to amma mutumin da ya tsinci kansa irin yanayin da kuka tsinci kanku a ciki, ba za a zarge shi ba dan ya ɗauki matakin ƙarya, ya ɗauki matakin ƙage, ya ɗauki matakin yaudara, ya ɗauki mataki na ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa abokin tattaunawarsa. Saboda gaskiya kun tsinci kanku a cikin yanayin da wato za a iya muku uzuri duk abin da kuka aikata, saboda kun shiga tsaka mai wuya, kun shiga tsaka mai wuya.
An ce wanda ruwa ya ci ko takobi aka miƙa masa kamawa yake yi. To kun riga wato kun karye, asirinku ya tonu a idan musulmi. An gane cewa kuna yaɗa aƙidu na shirka na kafirci. An gane cewa aƙidunku na Tijjaniya ba su da alaƙa da Alƙur'ani, ba su da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk matakin da kuka ɗauka na ha'inci da rashin tsoron Allah ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne Maɗatai. To amma jama'a, kafin mu ce komai bari mu danna Maɗatai ya ambaci abubuwan da zai ambata ya jingina su ga Ibnu Taymiyya. Yana kammalawa ga littattafan Ibnu Taymiyya nan na tara su a gefe na. Nan littattafan Ibnu Taymiyya ne nan. Ga su nan, duk littafin da ka sani na Ibnu Taymiyya da taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa da horewarsa da yassarewarsa mun mallaka. Ina fata muna fahimta. Abinda zaka kawo mana na littafin Ibnu Taymiyya wanda ba mu da shi gaskiya kaɗan ne. Ina fata muna fahimta. Da haka ga littattafan Ibnu Taymiyya, duk abin da ka jingina wa Ibnu Taymiyya za mu nemi ka karanto mana shi, ka nuna mana gurbinsa a littattafan Ibnu Taymiyya. Jama'a, wannan tattaunawar mai sauƙi ce ko mai wuya? Muna tattaunawa da su ta hanya mai sauƙi ko hanya mai wahala? Mai sauƙin gaske ce. Hanya ce mai sauƙin gaske muka biyo don tattaunawa da su, ko Allah subhanahu wata'ala zai sa su gane yanda al'amuran suke. Jama'a, mu je kai tsaye, bari mu danna Maɗatai ya faɗi bayanansa, ya kawo jawabansa game da Ibnu Taymiyya, mu kuma sai mu biyo mu ba da amsa da littattafan Ibnu Taymiyya. Allah ta'ala ya datar da mu.
إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin al-Raqul Aswar ko Awasim al-Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya, wanda za mu tashi shafi na 25, wanda mun fara magana asalin wahabiyanci daga inda ya samo tushe. Aka siya da rassa guda uku. Reshe na farko shine Arqus dan Buhari Tamimi, wanda aka faɗi irin abubuwan da ya faɗa hakkin manzon Allah bai ne Rasulullahi da kuma irin akibar da same shi. To a shi kuma masharabi na biyu shine Ibn Taymiyyah, saboda ayyukan da ya zo da su a zamaninsa wanda suke shawas sun ratsi da abin da malaman musulunci ke kai. To masharabi na uku shine Muhammad bin Abdul Wahhab, amma ba mu zo kan Muhammad bin Abdul Wahhab, muna kan magana Ibn Taymiyyah. To a shafi na 25 a wa bil jumla.
To jama'a, kafin ya ci gaba, yana cewa wahabiyanci yana da masharabi guda uku. Akwai masharabi na farko shine Zulkhuwaisira ko Zulkhuwaisira, wato wannan bakhawarije wanda ya bayyana tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba wani abu na ganima, zuhaibatin, wani ɗan ɓantare ne na zinare, arsalahu Aliyun min al-Yaman. Aliyu ibn Abi Talib ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ɗan ɓantare na zinare, faqasamahu baina arba'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba wasu mutane guda huɗu. To shi wannan mutum Zulkhuwaisira da ake magana baya cikin waɗannan mutane huɗu da manzon Allah ya ba su wannan ɓantare na zinare ya ce su je su raba. Kawai da ya ga bai samu ba sai ya tashi tsaye ya ce, ya Rasulallah, i'dil fa innaka lam ta'dil. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, kai adalci, gaskiya ba kai adalci ba. A wata ruwaya ya ce wannan rabon ba a yi shi dan Allah ba. Yana sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zagin manzon Allah. Wannan shine Zulkhuwaisira. Wannan shine Zulkhuwaisira, wanda daga nan ne Khawarijawa suka samo asali, daga nan ne Aka samo tushe na al-khawarij. Domin lokacin da ya yi wannan magana ta kafirci, ya tuhumci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah kuma ma'asumi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa faman ya'dil idza lam a'dil. Manzan Allah ya ce masa waye isa yayi adalci idan ni annabi Muhammadu ban yi adalci ba, waye kuma zai yi adalci? To nan take wannan mutum ya juya ya tafi. Sai Umar ibn al-Khattab ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana neman izinin manzon Allah ya sare kan wannan mutum, domin ya riga ya yi ridda, ya fita daga addini, ya soki manzon Allah, ya zagi manzon Allah, ya kafurta. Ina fata muna fahimta. Nan take Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya nemi izinin manzon Allah dan kashe wannan mutum, saboda ya yi ridda daga addinin musulunci. Kuma idan mutum ya yi ridda, sai shugaba ya ba da izini sannan ake tsayar masa da haddi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba, da haka Umar bai ɗau takobi ya doshe shi kai tsaye ba, sai da ya zo wajen shugaba yana neman izinin tsayi da haddi na ridda akan shi wannan bakhawarije Zulkhuwaisira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi izini, ya ce je ka ka kashe shi. Da Umar ya tafi sai ya tarar da shi yana sallah, ya kasa dukansa da takobi ya dawo. Haka wani daga cikin sabbai shi ma ya tafi ya kasa kashe shi ya dawo. Haka haka a ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakhruju min dhi'i hadha qaumun tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiyya la in adraktuhum la'aqtulannahum qatla 'ad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu mutane da za su fito ƙarƙashin karantarwar wannan mutumin, khawarijawa kenan. Idan kuka ga sallar ku ku sahabbai sai kun raina, kuka ga sallar su sai kun raina taku sallar. Idan kuka ga azumin su da yanda suke ƙoƙari da ijtihadi sai kun raina naku azumin. Amma tare da haka yamruquna min ad-dini muruqa sahmi min ar-ramiya, suna fita daga addini yanda kibiya take sukan dabba a bar farauta, ta soke ta daga kwiɓi ta fita ta ɗaya kwiɓin, saboda gudun kibiyar ya zamana ba komai a jikinta, la gashin dabbar, la jinin dabbar, la kashin tumbin dabbar, ba abin da zai iya makalewa a jikin kibiyar saboda saurinta. Mazala ya ce to haka suke fita daga cikin addini, ba su da rabo ko kaɗan cikin addini ɗin. Ina fata muna fahimta. To wannan shine Zulkhuwaisira. To shine Maɗatai yake cewa asalin wahabiyanci. Menene wahabiyanci? Maɗatai zai yi bayani da bakinsa, zai yi bayanin menene wahabiyanci, zai yi bayani, za ku ji nan gaba kaɗan. Zai yi bayanin cewa wahabiyanci shine a ce babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. A ce kuma la yustaghasu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, a tabbatar cewa ba a neman taimakon kowa cikin abin da ba mai ikon ya taimaka sai Allah. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a neman taimakonsa, ba a neman agajinsa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Yin hakan shirka ne, kafirci ne. Wannan shine wahabiyanci. Maɗatai zai yi ƙarin bayani akan wannan. Ya ce to wannan aƙida ta wahabiyanci ta samo asali daga shi wannan Zulkhuwaisira. To kaga a nan, ko a nan ɗaliban ilimi na san dariya za su yi. Ko a nan ɗaliban ilimi masu saurare na, ɗaliban ilimi ko musulmi mai ɗan rabo na wani haske na addini ko na ilimin addini, a iya gaɓar nan idan na tsaya za su yi dariya cewa menene alaƙar wannan bakawarije da addinin Allah, addinin musulunci, addinin tauhidi, addinin ikhlasi, addinin annabawa da manzanni, addinin da Allah ya zayyana shi a cikin Alƙur'ani, addinin da hatta Isa Ibnu Maryam Allah ya ce mal masihu Ibnu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. An ɗauki wani haƙƙi na Allah aka ba wa Isa, Ibn Maryam alaihi salam. Annabin Allah, manzan Allah, akan wannan Allah ya ce wane ne ne Masihu? Wai meye Masihu ne ba manzo ba? Ya akai Kirista suke bautarsa, suke ɗaga shi zuwa ga matsayin Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan addini shine wahabiyanci a wajen wannan bawan Allah Maɗatai, wakilin Maja, ɗan malamin Maja, wakilin Tijjaniya, ɓangaren Tijjaniya. Wannan shine wahabiyanci. Za ku ji ƙarin bayani. Ya ce to wannan kenan, za mu yi bayani cikakke. Babu alaƙa tsakanin khawarijawa da Ahlus sunna, babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa. Khawarijawa daban, Ahlus sunna daban. Kai a duniya ma wane ne yake mai da martani, yake bayyana wa al'umma haɗarin khawarijawa da tsefe aƙidunsu da tsoratar da mutane daga aƙidun khawarijawa a ko'ina a duniya a tsawon tarihin musulunci? Wa yayi wannan idan ba Ahlus sunna ba? Wa yayi wannan idan ba Ahlus sunna ba? Ko a nan ƙasar nan ƙasar mu Najeriya ɗin nan, Boko Haram khawarijawa ne. Ku gaya mu wani malami ɗan ɗariƙa guda ɗaya da kuka sani ya ja daga yana mai da martani akan abin nan 'yan Boko Haram, yana tsefe aƙidunsu, yana ruwan ilimi, yana warware musu abin da ya shige musu duhu, wanda ya haifar musu da wannan aƙida ta khawarijanci. Kun taɓa ganin wani malamin ɗariƙa yana raddi ga Boko Haram? Ƙarya ne, babu, ba a samu ba, ba su iya ba, kuma ba aikinsu ba ne. Ina ba da muna fahimta. To khawarijanci, menene khawarijanci idan ba wato at-takfir bil kabira ba? Wannan kuma akwai shi a littattafan Shehu Tijjani. A kafurta musulmi idan ya aikata zunubi, ya sha giya, ya yi zina ko ya yi sata, a ce ya kafurta, ya fita daga addinin musulunci. Wannan akwai shi a littattafan ɗariƙa. To me za ku yaƙa? Ta ya za ku yaƙi khawarijanci ga khawarijanci a gindinku Maɗatai? Ba nan muka karanta muku Jawahirul Ma'ani ba ne, inda Shehu Tijjani ya ce wal muridu fi mutaba'atil hawa kafirun billahi sarihan la talwihan, wa in qala la ilaha illa Allah idza taba'a hawahu fi aqalli qalil. Duk wanda ya bi son zuciyarsa ya saban Allah, ko ya ce la ilaha illallah arne ne. A Jawahirul Ma'ani shafi na 132 juz'i na 1, in ji Shehu Tijjani. To kaga meye alakar ɗan ɗariƙa da yaƙar abin nan khawarijanci? Ƙarya ne. Khawarijanci yana gindinku ‘'yan ɗariƙa, khawarijanci yana cikin littattafanku. Ina fata muna fahimta. Shi yasa za ku ga babu wanda ya taɓa yin wasan ba da amsa ko da wasa, ko da wasa a faɗin social media ta Afirka duka. Kun taɓa ganin wani ɗan ɗariƙa da wasa ya ce zai tanka akan abin da muke faɗa? Da wasa kawai, da wasa, da gigin wasa, kaga wani ɗan ɗariƙa ya ɗauko littafin da muka karanta nasu zai yi bayani cewa abin da muka karanta mun ja baƙin ba daidai ba, ko yanda muka fahimci abin ba haka yake ba. Da wasa kun taɓa ganin an yi haka? Kun taɓa gani da wasa wani ɗan ɗariƙa ya taɓa abin da muka faɗa muka ce gashi a ɗariƙa? Babu. Jama'a, mu je maudu'inmu da muke so mu yi magana. Ku bar Maɗatai ɗin nan dai ya kawo abubuwan da yake so ya kawo. Bari ku ji. Ku bar shi, ku bar shi ya kawo.
A jumla dai baki ɗaya, fa Ibn Taymiyyah, shi Ibn Taymiyyah huwa awwalu man ansha'a al-ikhtilaf ash-shani'a fi al-ummah al-muhammadiyya, shine farkon wanda ya fara yaɗa saɓani mummuna a cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi shattata al-ummata, shine wanda ya daidaita al'umma, wa farraqa al-muslimina, ya kuma
To kun ji, Ibnu Taymiyya shine wanda ya haddasa saɓani a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya rarraba kan al'umma, farraqa al'ummata wa shattata al'ummata. Idan Maɗatai faɗi wannan magana, me ya kamata ya yi? Yana faɗin wannan magana sai me? Sai ka zaro littafin Ibnu Taymiyya, sai ka karanto mana abubuwan da Ibnu Taymiyya ya zo da su babu su a musulunci, ya raba kan al'umma da su, Babu su a Ƙur'ani, babu su a hadisi, ba ijma'in musulmi ba ne. Sai ka ce ga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ibnu Taymiyya ya zo da kaza, ya zo da kaza, a buɗe littafi kaza a karanta. Ya kawo aƙidar da babu ita a Ƙur'ani, babu ita a hadisi, babu ita a ijma'in magabata, ya rarraba kan al'umma. Amma ka yi irin wannan rubutun, to ai ba zai iya rubuta ba. Yanzu ni na ɗauki alƙalami ba zan ce Shehu Tijjani shine tsinanne kaza da kaza, in ce ba sai rubuta komai na ga dama ba. Amma ana maganar ina hujja, ina dalili. Ni ma yanzu sai in ɗau alƙalami in ce inna Ibrahima Inyas awwalu man farraqa al-ummata wa adkhala ash-shirka ala ummati Muhammadin fi gharbi Ifriqiya. In na yi wannan shikenan na yi abun burgewa, ko kuma sai na karanto cikin littattafansa, na nuna inda ya shigo da shirka ɗin, na nuna aƙidun shirka ɗin, na dangwala hannun mutane a kai. Ai dan ka ce wani Ibnu Taymiyya awwalu man farraqa al-ummata, to yanzu wannan larabcin shine burgewar taka. Dan firamare, dan nursery zai iya yin wannan larabcin naka. Ibnu Taymiyya mubtada ne da khabar ko? Ibnu Taymiyya awwalu man farraqa al-ummata, shikenan, ummata maf'ulun bihi. Amma ina dalilin? Ina dalilin? Ina dalilin maganar maɗatai? Wannan shine aikin. Kaji inda gizo yake sakar, kaji inda ko abin da ya sa idan muka yi magana ba kwa iya taɓawa. Kaji abin da ya ja idan kuka yi magana, idan muka yi magana ba kwa iya taɓawa. Amma idan kuka yi, kowane ne ya yi a cikin kuɗin nan, kowaye a faɗin Najeriya ya yi magana da sunan Tijjaniya, waye ba mu lakace wa hanci ba? Gaya min shehin da ya yi magana ba mu nuna tsiraicinsa ba a ilmance. Gaya min shi a ilmance da hujja da dalili. Wane ne? Wane ne a faɗin Afirka gaba ɗaya? Amma mu muka yi magana, waye isa ya taɓa? Waye isa ya taɓa abin da muke cewa?
Wanda ya daidaita al'umma wa farraqa muslimina, ya kuma raba musulmai منذ zamanihi ila al-yawmi, tun daga zamaninsa har zuwa yau. Nas'alullah.
To lallai ko munzu zamanihi ila al-yawmi. Wato Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah, Allah ya ji kan Ibnu Taymiyya, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allahumma akrim nuzula wa wasi' mudkhala. Allah ya ƙara masa yalwa a cikin kabarinsa, Allah ya mai da kabarinsa ƙorama cikin ƙoramin gidan aljanna. Ibnu Taymiyya ya mutu tun hijira na 728, amma har yau duk wanda yake ƙoƙarin ɗaurewa shirka gindi bai da matsala a faɗin duniya irin Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah. Ya ɗaiɗaita shirka, ya wulaƙanta ta, ya tsiraita ta, ya kafa tauhidi, ya tsare tauhidi, ya kare tauhidi, ya karantar da tauhidi, ya yi kira zuwa ga tauhidi har a tashi alkiyama. Ba ila yaumina hadha ba maɗatai, ila qiyamis sa'a, ma min mushrikin illa wa yajidu min qalbihi min Ibn Taymiyya. Babu wani mushriki wanda aka wato bashi aqidar shirka ya kwankwada ta bijininsa, ta shiga tsokarsa, ta ratsa, ta shiga jijiyoyinsa, wallahi sai ya zama na Ibnu Taymiyya shine matsalarsa a duniya. Ibnu Taymiyya shine matsalarsa a duniya, ba dan komai ba, saboda Ibnu Taymiyya ya yi kira zuwa ga addinin da annabawa suka zo da shi, ya kuma ba da kariya ga addinin da annabawa suka zo da shi. Da haka ba ila yaumina haza ba, ila qiyamis sa'a maɗatai, ila an taquma sa'a.
Ana roƙon Allah an ya zai hu isaka masa bi makata rafa da abin da yayi. Amin. Ka ga kace mutum kai masa addu'a haka, to ka huta baka zalunci shi ba. Saboda za ta iya yiwuwa abin da za a faɗa kan wani ba gaskiya.
A maɗatai, abin da ya kamata ka yi, ai amsa ya kamata ka fara bayarwa. Ai amsa ya kamata ka fara bayarwa. Ka fara ba da amsa mana, ka ce abin nan da ka faɗa da abu kaza da abu kaza da na faɗa ga inda suke a cikin maganganun Ibnu Taymiyya. Amma baka iya fito da abubuwan daga maganganun Ibnu Taymiyya ba.
Baka iya nuna inda Ibnu Taymiyya ya faɗi waɗannan abubuwa ba. Ya za a yi ka iya wato faɗin ita wannan magana? Ka kawo ina ne farraqal ummata, a ina ne Ibnu Taymiyya farraqal ummata?
Ina fatan gani, tunda kamar yadda muka sani shi tarihi ya tafi da sirka wal kadhiba. Da abin da ba a gaban ka ba to sunan sa tarihi. To za ta iya yiwa abin da ake rawaitowa da gurin sa gaskiya ne, za ta iya yiwa kuma kishi haka ne. Amma idan ka ce Allah ya
To idan abin da ake rawaitowa daga Ibnu Taymiyya zai iya zama ƙarya ne, zai iya zama gaskiya ne, ya za a yi a gano na gaskiyar? A duba abin da Ibnu Taymiyya ya rubuta da hannunsa. Maɗatai, magana ta gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Tunda kana faɗin cewa zai iya zama na abin da ake rawaitowa maƙiyan Ibnu Taymiyya ne suke wa Ibnu Taymiyya ƙarya, tunda Maɗatai kai da kanka ka ce zai iya yiwuwa ƙarya ake wa Ibnu Taymiyya, abubuwan da ake ji maƙiyan Ibnu Taymiyya ne suke masa ƙarya, kuma zai iya zama na gaskiya ne. To ta ina za mu gane na gaskiyar da na ƙaryar? Ta ina za mu bambance? Kutubu Ibnu Taymiyya, ina littattafan da duniya ta yi ijma'in cewa Ibnu Taymiyya ne rubuta da hannunsa? Mu duba mu gani mana, abubuwan da ake jingina wa Ibnu Taymiyya akwai su a cikin littattafansa? Wannan abu mai sauƙi, wannan abu ɗan sauƙi. Ya za a yi mu tafi muna cewa an rawaito, ga littattafansa ya wallafa ana karantarwa a ko'ina a duniya.
Saka masa da abin da ya yi, kaga in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Wannan shine kaida, wannan shine insafi. To wa amma bi janibin sahaba,
Abin da ya fi wannan Maɗatai, abin da ya fi wannan da ka faɗa ɗin nan, akwai abin da ya fi shi. Shine idan aka jingina wa mutum wata aƙida, aka jingina masa wata magana, to mu bincika a cikin littattafansa, mu duba a cikin abin da ya rubuta da hannunsa. Idan muka tadda akasin wannan magana, to ƙarya aka yi masa, bai faɗa ba, bai rubuta ba. Idan aka kasa kawo hujjar cewa ya faɗa a cikin littattafansa, to mu yanke cewa ƙarya aka yi masa. Idan muka samu a cikin littattafansa, to sai mu fito mu yaɗa wa duniya, mu ce ƙwarai da gaske Ibnu Taymiyya yana da aƙida kaza, yana da aƙida kaza. Amma kun kasa nuna inda abin yake a cikin littafinsa, kun tafi kuma kuna cewa zai yiwu ai masa ƙarya, zai yiwu ya zama gaskiya ne. To me amfanin littattafansa da ya bari? Me amfanin littattafansa da ya bari?
Amma idan ka ɗauko ɓangaren sahabban manzon Allah, ma'ana menene aqidar Ibn Taymiyyah game da sahabbai? Ina fatan gane. Wa huwa allazi jahara bin nail min al-khulafa'i ar-rashidin, shi ne wanda ya fara sukan wasu daga cikin khulafa'i ar-rashidin, khususan sayyidina Ali karramallahu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanaka hadha buhtanun azim. Wai Ibnu Taymiyya shine wanda ya fara sukan al-khulafa'ur rashidin. Wai Ibnu Taymiyya shine ya fara sukan sahabban manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madatai, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ban taɓa yankewa cewa babu rabo na tsoron Allah tattare da kai ba sai lokacin da ka faɗi wannan magana. Wallahi ban taɓa yankewa na tabbatar 100% cewa babu rabo ko kaɗan na tsoron Allah tattare da kai sai lokacin da ka faɗi wannan magana. Ibnu Taymiyya shine ya soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ake haihuwa a duniya, wanne ɗa ne ya mace ta haifa wanda ya ba da kariya ga sahabban manzon Allah irin Ibnu Taymiyya? Tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka taru suka taya shi jihadin yaɗa musulunci, tun wannan zamani har zuwa yau, wane ɗa ne uwa ta tsuguna ta haifa wanda ya yi gwagwarmayar ba da kariya ga sahabban manzon Allah irin Ibnu Taymiyya? Ni ina magana ina da littattafan Ibnu Taymiyya da zan karanta, amma kai kana magana kana ƙarya, kana magana kana ƙarya. Ba kana yi wa Ibnu Hajar ƙarya ba, kana cewa ad-durarul kamina fi a'yanil mi'ati samina, a duba Ibnu Hajar ya faɗa a cikin ad-durarul kamina, ga ad-durarul kamina.
Ga littafin Ad-Durarul Kamina fi A'yanil Mi'ati Samina na Ibn Hajar Al-Asqalani. Za mu karanta mu ga waɗannan abubuwa da nan Maɗatai ya koma. Maimakon Maɗatai ya koma mana littattafan Ibn Taymiyyah, ya nuna mana inda Ibn Taymiyyah ya zagi sahabbai, ya nuna mana inda Ibn Taymiyyah ya zagi Ali ibn Abi Talib, ya nuna mana inda Ibn Taymiyyah ya soki al-Khulafa'ur Rashidin. Sai ya koma yana cewa ai Ibn Hajar ya ce. Ibn Hajar yana tarjamar Ibn Taymiyyah. Kai bari, bari, ku bari dai, zan zo gabar. Ku bari, ku bar Maɗatai ɗin yanzu ya gama. Ku bar shi ya gama, ku bar shi ya gama faɗin abin da zai faɗi. Allah ya tsine wa maja.
Khususan Sayyidina Ali karramallahu wajahu, musamman Sayyidina Ali, Allah ya kara girman fuskarsa. Wali zalika, dan haka ne ma sar kasirun min ulama, da yawa daga cikin malamai suka zamanto yarawnahu munafiqan, suke ganin sa munafiki, suke irga shi a munafiki, wa nasibiyyan, suke irga shi a cikin nasibawa. Da masalan nasibi shine wanda yake ya addinantu da kin ahalin gidan manzon Allah. Kamar wannan zance ba mu muka kirkiro shi ba dan
Kuna ji? Yana cewa wai Ibnu Taymiya yana sukan sahabban manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala'natullahi alal kadhibin. Fala'natullahi alal kadhibin. Yana cewa Ibnu Taymiya yana sukan sahabban manzon Allah, yana zagin Aliyu ibn Abi Talib. Ina fata muna fahimta. Yana cewa kuma Ibnu Taymiya nasibiyun. Ibnu Taymiya yana addini da ƙin Ahlul Baiti, wa Ibnu Taymiya yana ƙin Ahlul Baiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala'natullahi alal kadhibin. Fala'natullahi alal kadhibin. Tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata marasa tsoron Allah. Ko ɗan ƙaramin littafi na Ibnu Taymiya mai suna Wasitiyya, in aka tara ɗariƙar Tijjaniya tun daga zindiki na farko Shehu Tijjani har zuwa ɗan autan Tijjaniya a yau, wa ya taɓa faɗin abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa ga Ahlul Baiti na tsarkakewa da yabo da ƙauna? Ibnu Taymiyya ne fa ya sa ƙaunar Ahlul Baiti a cikin aƙida ta Ahlus Sunna, a cikin Wasitiyya fa. Yace wa yuhibbuna ahla baiti Rasulillah wa yahfazuna fihim wasiyata Rasulillah yawma Ghadir Khum. Ibnu Taymiyya shi ya lasabta ƙaunarsa, ƙaunar Ahlul Baiti, ƙaunar dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jininsa. Ibnu Taymiyya ya lasabta ta a cikin aqida ta Ahlus Sunna a ɗan ƙaramin littafi cikin littattafan Ibnu Taymiyya wanda 'yan firamare na Ahlus Sunna suna haddace shi, Alwasitiyya na Sheikh Islam Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya shine wanda ya tsarkake sahabbai, tsarkakewar da tunda ake kare sahabbai bayan mutuwarsu ba a taɓa samun wani mahaluki da Allah ya halitta wanda ya yi bajinta, ya yi abin gani, abin godiya wajen kariya ga sabon manzan Allah irin Ibnu Taymiyya ba. Wallahi duniya ba ta ga irinsa ba wajen kariya ga sabon manzan Allah. Ba a yi irinsa ba, ba a yi irin Ibnu Taymiyya ba. Ba a yi irin Ibnu Taymiyya ba wajen kariya ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na ce ba wanda ya fi Ibnu Taymiyya ya fi kowa a duniya ba, ku fahimta. Su waɗancan magabata wasu lokacin da suka yi zamani ai ba a faɗi wasu maganganun akan sahabbai ba har suka koma ga Allah. Ina maganar tunda aka tashi aka wallafa wallafa wallafe, aka yi ta'alifat na suka da zagi ga sahabban manzan Allah, wa ya zare alƙalami ya ba wa sahabban manzan Allah kariya irin Ibnu Taymiyya? Wallahi babu, wallahi babu. Ina fata muna fahimta, domin duk abin da magabata suka faɗa Ibnu Taymiyya ya tattara, ya tattaro, ya kare sahabban manzan Allah da shi. Yau wannan maƙaryaci mara tsoron Allah Maɗatai, dan kawai yana lokon unguwarsu, saboda yana lokon unguwarsu ya ɗan tara wasu mutane guda bakwai a lokonsu, shi ne yake faɗin wannan magana. Yanzu dan akwai dan ka raina waɗannan mutane da suke gaban ka, ka raina musu ilimi, ka raina musu wayo, kana ganin su jahilai tatattu, 'Yan lokonku, 'yan zagayen unguwarku, 'yan layinku, ka tara mutum uku ko mutum bakwai a gabanka, shine zaka dinga faɗin abin da ka ga dama a wannan zamani na social media. Wai Ibnu Taymiyyah yana sukan Ali ibn Abi Talib. To ga littafin Minhajus Sunnan Nabawiyya, ga Minhajus Sunnan Nabawiyya jama'a, zan karanta muku ku ji yabo da kariya ga sahabban manzon Allah ga Aliyu ibn Abi Talib daga abin da Ibnu Taymiyyah ya rubuta da hannunsa. Amma kafin nan bari ku ji abin da Maɗatai ɗin yake faɗa, abin da Maɗatai ya dogara da shi. Ya ce ba su 'yan ɗariƙa suka faɗi wannan magana ba, akwai waɗanda suka faɗa. To bari mu ji.
Kamar wannan zance ba fa mu muka kirkiro shi dan ka zo ka yanzu na ce mun ce ko yawa a kama zakara zalika Ibnu Hajar al-Asqalani, kamar da Ibnu Hajar ya faɗa cikin al-Asqalani cikin dawon mai suna Ad-Durarul Kamina fi A'yan al-Mi'at as-Samina, a juz'in farko shafi 155, ga abin da yake cewa: wa fihi, a cikin Ibn Taymiyyah, wa tarkan nasu fi shi'a, mutane suka rarrabu a sha'anin Ibn Taymiyyah, wato jama'a jama'a. Wa minhum, a cikin mutanen, man nasabahu ila tajsimi, wanda ya jingina shi zuwa ga mujassimi ne shi, wanda wannan babu wani kokonto, sai ga wanda kuma kawai a shi wato ita gaskiya ana farta ko ina. Kullum muna yawan faɗa cewa babu zaki, amma idan raddi ya ɗauko ya kama wannan baka da laifi ga ɗauko wane yayi kaza, a faɗi abin da ya dan a guji wannan abu. Amma wato kasancewarsa malami ko kasancewarsa jagoran wasu al'umma, wannan ba zai hana faɗi gaskiya ba. Wannan shi ne ka'ida. Amma zagi da cin mutunci da kaskantar da shi, wannan ba daidai ba ne. An gane ko? To, a cikin saƙon da ya jingina shi zuwa ga tasimi cikin da Allah, lima zakara fil aqidatil hamawiyya wal Wasitiyya, saboda abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa da kansa a littafin mai suna al aqidatul hamawiyya da kuma al aqidatul Wasitiyya wa gairihima, da wasu wayannan, min zalika, daga cikin abin da ya faɗa, ka kaulihi, kamar faɗin Ibn Taymiyyah, innal yada, duk inda kan ce yadu a Qur'ani, yadu lahi fawqa aydihim, ana ko wal qadama, da al qadam, in ka zance a cikin hadisi ko hatta ya zaul jabbaru qadamahu alaiha fa taqul kaskas da sauransu, wasaqu, da faɗin Allah irin su yawan yukshafu an saki ko kuma faɗin hadisin Sahih Bukhari kita ya kashifu Allah an saki yawmal qiyamah, wal wajhu, da kuma wajhu, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To ya ce sifatun haqiqiyyatun lillahi, saboda duka sifofi ne na haƙiƙa ga Allah. Su kuma malamai ba sa wani cewa wannan abu su ba ne sifofin Allah. Mu tuntuni malamai sun yi ishara zuwa gare su cewa ga 20 sifatan wanda suke su ne wajibabu su, ga kuma mustahilai, ga kuma wanda suke abin nan. Saboda haka wayannan an riga an gama. Amma duk irin wayannan wato nisba ce ake zuwa ga Ubangiji, irin yadda kai ta na kasan layi ko wasu ku ya da na kasan layi ba ta ko Allah kenan ba. Kaga yanzu da na kasan layi da ya zo Qur'ani, da a ce a cikin
To, kun ji Maɗatai ya ce a ɗauko littafin Addurarul Kamina fi Ayanil Mi'ati Samina. Ba su suka faɗi waɗannan maganganu akan Ibnu Taimiyya ba, Ibnu Hajar ne ya faɗa. Ibnu Hajar ne ya faɗa. To ga littafin nan, ga littafin Addurarul Kamina fi Ayanil Mi'ati Samina. Kuma irin bugun da yake da shi Maɗatai ɗin ya faɗa shine bugun da yake hannuna, ya ce shafi na 155. To zan buɗe shafi na 155, zan ja baƙin in biyo kalma kalma yanda Maɗatai ɗin ya karanta. Ina ba muna fahimta, zan biyo abin kalma kalma in karanta abin da Ibnu Hajar ya faɗa. Amma kafin nan, wai wannan littafin me ma'anar littafin, ko kuma akan me Ibnu Hajar ya wallafa littafin? To kama yadda sunan littafin Ad-Durarul Kamina fi A'yanil Mi'ati Samina, Ibnu Hajar malami ne na hadisi, malami ne na rijal. Da haka wannan littafin ana lasafta shi min kutubi tarajum, littafi ne na tarjama. Ibnu Hajar ya wallafa wannan littafi mujalladi 4 da kuke ganin sa, mujalladi 4 ne, wannan mujalladi na 1 kenan. Ibnu Hajar ya wallafa don ya tattara dukkanin malaman da suka rayu a ƙarni na 8.
Ya yi musu tarjama, ya faɗi cikakken sunansu, ya faɗi inda aka haife su, ya faɗi malamansu, ya faɗi ɗalibansu, ya faɗi ina suka yi karatu, ina da ina suka je, ya faɗi abubuwa masu mahimmanci da suka faru a tarihinsu, ya faɗi waɗanda suka yabe su, ya faɗi maƙiyansu, ya faɗi ƙarshe ranar wafatinsu, kwanan watan da suka mutu suka koma ga Allah. Daga nan ya yi gaba kuma ya rubuta sunan wani. Wannan littafi a matsayin kutubut tarajum ne, littafi ne na tarjama, yanda kuka san tahzibut tahzib, kuka san tahzibut taqrib, kuka san abin nan al-kamal da sauran duk wani littafi da yake tarjama ga mazaji. Wannan littafi shi ma littafi ne na tarjama. Ibn Hajar ya wallafa shi akan duk malaman da suka rayu a ƙarni na 8, ya wallafa musu mujalladi 4, ya biyo su daki-daki da lambobi tun daga lamba na 1, na 2, na 3, har ya zo kan Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani ad-Dimashqi. Yace wulida fi sanati 61 wa 600, an haife shi hijira na 600, hijira na 661. Sannan ya shiga koro abubuwan da suka shafi rayuwar Ibn Taymiyyah. Daga ƙarshe ya kawo malaman da suka yabi Ibn Taymiyyah, suka faɗi maganganu masu tsada, maganganu masu ƙamshi, maganganu na yabo na ɗaukaka akan Ibn Taymiyyah. Sannan ya koma ɓangaren maƙiyan Ibn Taymiyyah, 'yan ɗariƙa mushrikai masu cewa yustaghasu bin nabi, kamar da Ibn Hajar ɗin ya faɗa, yace su kuma sufaye da sauran 'yan bida'a irin su Mu'tazila da Jahmiya da sauran zindiƙai da aka yi a zamanin Ibn Taymiyyah, ga maganganun da suka faɗa akan Ibn Taymiyyah na zagi, sun ce masa munafiki, sun ce masa mujassimi, sun ce masa kaza, sun ce masa ya zagi sahabbai, sun masa sharri kala-kala. Amma wai maɗatai saboda rashin tsoron Allah, wai maɗatai saboda rashin tsoron Allah kawai sai ya zo ya nuna wa mutane cewa kama Ibn Hajar ne ya faɗi waɗannan maganganu ya jingina su ga Ibn Taymiyyah. To me yasa ka tsallake abin da Ibn Hajar ya kawo na yabo mai tsada, yabo mai girma, yabo mai ƙamshi da malaman zamaninsa suka yi wa Ibn Taymiyyah? Barin karanto muku jama'a, barin karanto muku tarjamar Ibn Taymiyyah, in karanto muku waɗannan sasussuka da na ambata, in karanta kowanne ɓangare da na ambata. Zan faɗi inda Ibn Hajar ya yabi Ibn Taymiyyah, ya faɗi ilimin Ibn Taymiyyah, ya faɗi malamansa da suka sara masa, suka sallama masa, suka ce ba su taɓa ganin irinsa ba tunda Allah ya halicce su, kuma suka yabe shi yabo mai girma. Ya dawo ɓangaren kuma maƙiyan Ibn Taymiyyah waɗanda suka yi gwagwarmaya da shi lokacin da yake yaɗa aƙida ta tauhidi, su kuma irin zagi da tsinuwa da suke wa Ibn Taymiyyah. Wai sai maɗatai ya tafi can inda Ibn Hajar ya kawo abin da maƙiyan Ibn Taymiyyah suka yi magana akan Ibn Taymiyyah, sai ya tafi can yana karantawa, yana nuna wa al'umma cewa kama Ibn Hajar ne yake da ra'ayin sukan Ibn Taymiyyah. Fala'anatullahi alal kazibin, tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata maɗatai. Barin karanto ku ji jama'a, mu fara da inda wato Ibn Hajar ya kawo maganganun malamai na yabo ga Ibn Taymiyyah da jinjina ga Ibn Taymiyyah. Ba ya ce shafi na 155 ba, to mu koma shafi na 150 daidai, kafin shafi na 155. Kafin Ibn Hajar ya kawo maganganun maƙiyan Ibn Taymiyyah, can da ya kawo maganganun malaman da suka yabe shi, maɗatayya aka yi ka tsallake nan ka tafi can. Fa amman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Ya kake imani da wani ɓangare na maganar Ibn Hajar kana ƙaryata wani ɓangare?
Ga tarjamar Ibn Taymiyyah nan ta fara tun daga shafi na 144. Tarjamar Ibn Taymiyyah ta fara tun daga shafi na 144, a daidai shafi na 150 daidai nan Ibn Hajar ya kawo yabo da malamai suka yi wa Ibn Taymiyyah. Da yayi gaba ya isa shafi na 155 ya kawo abin da makiyan Ibn Taymiyyah suka faɗa a kansa. Wai sai maɗata ya je ya kwaso wancan abin da ya ce makiyan Ibn Taymiyyah sun faɗa. Kawai sai ya kwaso iyanan, sai nuna wa al'umma shi bai ma san an yabi Ibn Taymiyyah, bai ma san ma Ibn Hajar ya yabi Ibn Taymiyyah, ya kawo maganganun malamai na yabo da jinjina da kuma nuna matsayi da girman wato daraja ta Ibn Taymiyyah a fage na ilimi da karatu ba. To ga littafin Maɗatai, shafi na 150 daidai, bari buɗo. Ai, fala'natullahi alal kadhibin. Jama'a, a shafi na 150 daidai, Ibn Hajar yana magana game da As-Salahu Safadi. As-Salahu Safadi yana cikin malaman da suka yi tarjama ga Ibn Taymiyyah, suka yi rasa'i, suka yi magana kan rayuwar Ibn Taymiyyah. To sai Ibn Hajar yake nakaltowa daga wajensa. Yace wa sarada asma'a tasanifihi fi salasati awraqin kibar. Yace As-Salahu Safadi ya lasafta sunayen littattafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta sai da ya cika takadda guda uku, manya-manyan takadda, sai da ya cika takadda uku gaba da baya yana rubuta sunayen littattafan da Ibn Taymiyyah ya wallafa. Yace wa aurada fihi min imdahi ahli asrihi kabni Zamlakani. Yace sannan kuma ya koma ya dinga koro yaban da malaman zamanin Ibn Taymiyyah suka yi wa Ibn Taymiyyah. Kabni Zamlakani, kama wani malami Ibn Zamlakani, qabla an yanharifa alaihi, kafin daga baya ya fada da Ibn Taymiyyah din ya koma sukansa. Wa Abi Hayyan kazalika, haka nan Abu Hayyan an-Nahawi shi ma ya yabi Ibn Taymiyyah har yayi wasu baituka ya faɗi falalar Ibn Taymiyyah, ya ce bai taɓa ganin malami irin Ibn Taymiyyah ba tunda Allah ya halice shi. Amma da Ibn Taymiyyah ya ce Sibawaihi ya yi kuskure har guri 80 a cikin littafinsa Al-Kitab. Ibn Taymiyyah yana gaya wa Abu Hayyan al-Andalusi cewa Ibn Sibawaihi yana da kurakurai a ilimin nahwu. To shi kuma Abu Hayyan al-Andalusi yana da ta'assubanci ga Sibawaihi. Tunda Ibn Taymiyyah ya ce Sibawaihi ya yi kuskure a gurbi 80 a cikin littafinsa, bai tsaya tambayar Ibn Taymiyyah kawo wuraren ba, kawo inda abin nan Sibawaihi ya kuskure, kawai sai Abu Hayyan ya koma kuma yana sukan Ibn Taymiyyah. As-Salahu Safadi yake cewa wa gairihima, da wani waɗannan malamai da yawa, yace qala As-Salahu Safadi yace warasahu Mahmud ibn Ali ad-Daquqi. Wani malami da ake kira Mahmud ibn Ali ad-Daquqi ya yabi Ibn Taymiyyah, yayi masa marsiya, yayi baituka na yabo da jimami, yayi baituka na gaisuwa, yayi wato baituka na ta'aziyya bayan mutuwar Ibn Taymiyyah. Wa Mujiruddin Ibn al-Khayyat, haka nan wani malami Mujiruddin Ibn al-Khayyat shi ma ya yabi Ibn Taymiyyah, yayi maganganu masu tsada akan Ibn Taymiyyah. Wa Safiyuddin Abdul Mu'min al-Baghdadi, akwai wani Safiyuddin haka nan shi ma yayi. Wa Jamaluddin, haka nan Jamaluddin Ibn al-Asir shi ma ya yabi Ibn Taymiyyah, ya faɗi maganganu masu tsada da suke nuna darajar Ibn Taymiyyah da girmansa. Wa Taqiyuddin Ibn Sulaiman al-Ja'bari, da Taqiyuddin Ibn Sulaiman al-Ja'bari yace wa Alauddin Ibn Ghanim, da Alauddin Ibn Ghanim, wa Shahabuddin, da Shahabuddin Ibn Fadlillah, wa Zainuddin Ibn al-Wardi. Ibn Hajar yace wa jam'un jammun, wa jam'un jammun madatai. Ibn Hajar yace da malaman da bazan iya lasafto su ba, Da dandazan malaman da suka yi rayuwa a zamanin Ibnu Taymiyya sun taru sun ɗaga wa Ibnu Taymiyya tutar yabo, sun jinjina wa Ibnu Taymiyya, duk sun taru akan cewa ba su taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba tunda Allah ya halicce su. Yace wa aurada li nafsihi fihi marsiyatan ala qafiyati dad al-mu'jama. Yace shi kansa as-Salahu Safadi yayi marsiya, yayi wato baituka na ta'aziyya ga Ibnu Taymiyya bayan rasuwarsa, yayi baituka na ta'aziyya. Shi as-Salahu Safadi shi kansa yayi baituka na ta'aziyya wanda suke da kafiya ta badun. Yace qala Zahabi, Ibnu Hajar yace bari ku ji abin da Zahabi ya faɗa ga Ibnu Taymiyya na yabo da jinjina. Yace kana yuqda minhu al-ajab. Yace Ibnu Hajar yace Az-Zahabi yana cewa Ibnu Taymiyya shine ƙarshen abun mamaki na.